Filin jawabi da tonon silili. Wai suna ta aiko min da magana cewa wai tun da nike wannan magana har yanzu na kasa kawo hujja cewa Ismaila Na'abba Afakallahu ya yarda kuɗin nan an anshe su daga gwamnati. Sai biri in faɗi wannan, in faɗi wannan, amma har yanzu bai kawo hujja wanda ya tabbatar da wannan ba. To alhamdulillah, na sa na Instagram nashi, wasu ba su yarda da wannan ba. To ina da hujjoji da yawa. Amma bari in nuna, da na bari sai an shiga kotu zan fara nuna hujjoji na. Amma bari in dan nuna wani kaɗan daga ciki. Ina jin ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka, in ji Hausawa. Bismillah. Wannan ita ce mujallar Fim ta watan February 2018 na Musulunci, Jimada Awal 1439, fitowa ta 218. Alhamdulillah. A shafi na 22 da 23 shine wannan labari ya fito. Shekara 3 bayan rasuwar mahaifinta, Diyan Ibro ta yi aure. Gwamnati ta yi wa amarya kayan daki. Wannan shine opening caption na wannan labari. To, ga labari na inda aka ɗauko daga Mukhtar Yakubu A. Kano a mujallar Fim. To, bari in zo in ɗauka daga inda the main point, wato wannan guri kenan. Zan fara daga nan, saboda can duka labari ne na wanda bai shafi wannan din ba. Zan zo inda ya shafi wannan. A wajen daurin auren wanda aka yi da misalin ƙarfe 11 na rana a bisa sadaki 30,000, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismaila Na'abba Afakallahu, wanda hoton shi ne nan a gurin daurin auren da shi da Rarara. Shi ne ya kasance waliyin amarya. 'Yan fim da dama, musamman fitattun jarumai da mawaka, sun halarci wajen, inda hakan ya sa wajen ya yi cika ta ban mamaki. Bangaren 'yan wasan camama kuwa, dama su bikin nasu ne, don haka kusan babu wanda ba a gani ba a wajen. Fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara tawaga motoci ya yi tare da mutanensa da suka rufa masa baya zuwa daurin auren. Afakallahu ya shaida mana cewa iyalan marigayin sun samu tallafi a wajen gwamnati don gudanar da shagalin bikin, domin kuwa a cewarsa gwamnatin Kano ta ba da kayan ɗaki da kuma abinci da za a ci a wajen bikin, kamar yadda aka saba yi wa sauran jama'a da suke buƙatar tallafi tallafa masu. Alhamdulillah. Wannan shine labarin da ina so fara badawa a ciki. To jama'a, yanzu abun tambaya nan shine, idan mai girma Idi Afakallahu Ismaila Na'abba ya ce wannan labari ma bai san da shi ba kwata-kwata, karya ne, kamar yadda lauyan shi ya rubuta, a gaya mini duka abin da na faɗi wancan karya ne. Farko zan faro daga nan. To, don Allah, don Annabi, mutane kuma mahaukata ne, wannan kuma labari ta ina ya fito? Shi ma karya ne? Tunda mujalla ya fita shekara 2, duk mujalla da yana fita yana da shi, bai karyata ba, sai yanzu ne zai ce duka labarin karya ne. Sai na abu na biyu, ya ce Aha. Abu na biyu, a cewarsa, gwamnatin Kano ta ba da kayan daki da kuma abincin da za a ci a wajen bikin kamar yadda ta saba. Mana, wannan Hausawa ne na yi koko kuma Chinese? No be yawan yin tun hanya. Na Hausa na. Ta ba da kayan daki. To, gwamnati ta ba da. Da ta ba da, ina ne ya kai kayan? Abun tambaya, very simple question. Mun ji ta ba da. Ai shi ya faɗi da bakin shi, ba mu muka gaya mishi. Ba ni ne na yi mashi sharri ba. Ba wani, da bakin shi ne ya ce ta ba da. To a ina ne aka kai? Tun daga iyalan Ibro sun ce ba su ga kayan ba. Ina ne aka kai don Allah? Saka lawa, yi haƙuri. Ba ina ci mutunci, ina ne aka kai kayan? Inda aka kai su sai a nuna mana, mu sai mu je mu ɗauko mu kai musu. Zan iya biyan kuɗin mota. Duk abun da aka ba da ciki, idan kuɗin ne, in kayan ne, mu za mu iya kaiwa, in ba wanda zai iya kaiwa. Daga Warawa zuwa Kano, mota ba ya zai tsada. Mu za mu iya ɗaukar hayan mota a kai masu kayan. Ni zan biya kuɗin haya. Abu roƙo arziki kenan. Ni zan biya, don Allah, a nuna mini kayan. Idan kuma gara ya ci ne, ko kuma bera ya ci, ka san lokaci akwai inda za ka ga ma, inda aka aje ka za ga kayan gado, za ka ga wani lokaci agwagwi ma suna iya cinyewa. Idan agwagwa na ya cinye, to sai a kamo mai agwagwa din ko a kawo agwagwa a ce, a'a, wannan kaya fa da gwamnatin Kano ta bayar, kafin a zo agwagwa ne ya cinye. Ko kuma moto din ya huji, zai iya yiwuwa tun da duniya na ya faruwa. Ya huji ana tafiya sun siyaye kafin a je sai babu shi ne ba a samu an kai ba. To Allah muna buƙata amsa akan wannan. Na gode.